Masu autism ba ka gani a fuska. Shi nasu challenge ɗinsu muna kiran shi hidden disability, saboda ba a gani a wiring ne na ƙwaƙwalwa ya bambanta.
Akwai wani batu mai mahimmanci wanda da yawan mu sukan kau da kai a kai, amma duk yanda aka yi aka kuma shiga rintsi, wani dole sai ya yi tunani a kansa.
Akwai inda muka gano kwanan nan cewa mutane masu buƙata ta musamman a Najeriya, they are entitled to free education, free healthcare.
Ta ina da ina ya kamata mu tallafi yaranmu masu buƙata ta musamman, saboda ba wanda ya san me gobe za ta haifar?
Abin da suke buƙata shine a fahimce su, a sa structure in place inda su ma 'yan ƙasa ne, suna da right, su ma za su iya thriving.
Sai za su iya ci gaba.
Su ci gaba, su zama su ma sun girma, suna da sun gini da kafafunsu.
Maganar yara ƙanana, musamman masu buƙata ta musamman, wanda kuma mun tabbatar cewa idan muna da su a gida, mun san irin wahalhalun da ake yi da su da kuma wahalhalun da ya kamata a yi domin a inganta rayuwarsu, wanda ƙarshe yake zama ba wahala ba ce.